Ya aka kika tsinci kanki a Ingila?
So babana likita ne, and so ya zo nan wani training course, and then daga nan sai kawai ya samu aiki a nan. So sai ni da mama muka yi joining, muka zo muka same shi, I think like ko shekara ɗaya later. Eh, muka zo muka yi joining ɗin shi. So eh, tun ina nan tun ina shekara 4. So na yi shekara 29 a nan ƙasan. So.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sunana Usman Kabara kamar yadda aka saba a cikin shirin Madubin Kabara, wanda wasu ku ke cewa Usman Kabara Show, amma a Hausance Madubin Kabara. Sannan kuma wannan shirin yana tattaunawa ne da 'yan Afirka, musamman 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje, musamman 'yan arewacin Najeriya, wanda suke abubuwa daban-daban da ya shafi karatu, ayyuka, sana'o'i. Wasu iyayensu ne zama ya kai su aka haife su suka girma can, wasu kuma sun je da kansu ne. Wannan ce ta sa a cikin waɗanda muke zaƙulowa na zaƙulo ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane wanda za mu ji wace ce ita a bakinta. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da wa muke magana?
Sunana Aisha Hassan. Yeah, Aisha Hassan.
Aisha Hassan, a ina kike zaune?
UK, England.
Yeah. Mecece sana'arki? Saboda na tabbatar wanda suke kan social media da sun ga fuskar ki za su ce mun san wannan. Me kike yi?
So my full-time aiki outside of social media shine marketing officer.
Me kenan wannan, me yake nufi?
Marketing officer. So ina basically like campaigns, promotion, that kind of thing. And then, but I'm actually transitioning into tech. I've not kind of made that public announcement on my social media, so ƙila mutane ba su sani ba. But yeah, so I'm moving into software engineering. But yeah, so outside of wannan ina kuma social media, content creation.
Wato irin tallace-tallace a aikinki na sosai, tallace-tallace da shirya kamfe, dama Bahaushe haka yake cewa campaign. Kamfe wato irin gangami da sauransu a social media. Sannan kuma kina son ki koma kan abin da ya shafi kwamfuta, wato kamar technology, irin abubuwan nan na sadarwa na zamani kenan.
Exactly, haka ne, eh.
Eh. 'Yar ina ce ke? Da farko menene shekarunki in za ki iya gaya mana?
Yeah, shekara na 33, and daga ina nake a Nigeria? Kake nufi?
Eh, asali.
Okay, so mu mutanen Niger State ne, Nufawa ne mu, amma iyalanmu da yawa sun girma a Zaria, a Kaduna State.
Jihar
Nan muke zuwa, eh, in muka je like
Ni ma nan na girma, a Kaduna na girma.
Oh, really?
Kano ne amma Kaduna na girma.
Ah, okay.
Eh. To amma ya aka kika tsinci kanki a Ingila?
So babana likita ne, and so ya zo nan wani training course, and then daga nan sai kawai ya samu aiki a nan. So sai ni da mama muka yi joining, muka zo muka same shi, I think like ko shekara ɗaya later. Eh, muka zo muka yi joining ɗin shi. So eh, tun ina nan tun ina shekara 4. So na yi shekara 29 a nan ƙasan. So yeah.
Wow. Abin da zai ɗan ba mai sauraro ƙila mamaki, zai ce a kaji kuma tana Hausa tun tana shekara 4 take Ingila, ya aka kika riƙe Hausa haka kika iya kuma? Tunda dama menene iyawarta yanda za ka yi magana a gane me kake cewa kuma kina yi?
Iyayenmu ne. Eh, iyayena ne like suna mana Hausa a gida, don mu iya yi. Kuma muna zuwa Nigeria akai-akai, so muna magana da mutane. Eh, muna zuwa hutu. So muna magana da mutane da Hausa ɗin a cikin Hausa. Eh.
To amma misali iyayenki a gida can a nan Ingila suna miki Hausa ne ko kawai sai dai Turancin?
Eh, so mama ta taɓa gaya min that when we like lokacin da muke ƙanana, sai ta ringa yi mana Hausa, amma mu we would like kawai Turanci za mu yi mata.
back.
Hausa.
Eh, amma like da muka girma mun fara yin Hausan. Mun fara maida mata da Hausa as well as Turanci. So mama ita yawanci Hausa take mana. Baba shi yawanci English ne. Sometimes ya yi mana Hausa, but usually English. But yeah, muna yi. And kuma muna da like family friends da sauransu, za ka ga ana Hausa haka. Yeah.
Eh. Da farko faɗa min tarihinki, ya kika fara makarantar firamare, kika yi sakandare ko sannan kuma kika yi jami'a, ya aka iya bani labari?
Yeah. So primary school ɗina na yi a Newcastle. Eh, a Newcastle.
Newcastle, England.
And then sai daga Newcastle sai muka yi moving zuwa Doncaster in South Yorkshire, where I did secondary ɗina da high school. And then daga nan kuma sai na je University of Surrey, na yi undergraduate degree ɗina. And then daga nan sai na je University of Manchester, sai na yi masters. And then daga nan sai na fara aiki. So since then ina aiki ne.
Me kika karanta a digirinki na farko?
Degree na na farko was business management. And then my
Harkar hada-hadar kasuwanci.
Eh. Sai kuma na yi marketing for my masters.
Oh, a masters kin yi marketing ne?
Marketing, eh.
Zallar kasuwancin kenan.
Eh. Sai kuma last year sai na yi postgraduate course na software engineering. So na yi graduating daga wannan in March this year.
Ne wannan shekara kenan, kwanan nan ma kika gama.
Eh.
Me yasa kika yi tunanin ki karanta harkar kasuwanci? Gashi kuma yanzu kina tunanin ki koma abin da ya shafi kimiyyar kwamfuta.
Ka san wani abu ne? So tun ina makaranta kullum mutane, like school, abokanan makaranta na sai su ringa ce min like I'm really good, na iya business studies, like I'm really good, zan iya zama like Eh, so kuma in kana, when you're young haka, in kana ƙarama, sai ka ga irin ba kullum ba ne ba ka san exactly abin da kake so ka yi for aiki in the future.
kasuwanci. Komai kana so kai, kana son ka zama likita, kana son ka zama direban jirgin sama, kana son ka zama lauya haka.
Exactly. So because mutane suka yi ta gaya min haka, na ce okay, to ƙila abin da ya kamata in yi kenan. So shi yasa na bi wannan hanya. Kuma I have enjoyed it, na ji daɗin shi da sauransu, amma IT was just, a lokacin da nake makaranta, IT wasn't really, it wasn't an area that irin na sani sosai haka, you know? Ban san coding ba, ban taɓa jin programming ba, like
Irin yaren kwamfuta kenan na haɗa irin su application, haɗa kaza, haɗa kaza da kwamfuta.
Exactly. So ban san duka wannan ba. Anyway, so sai da na fara aiki haka sai na fara sanin abubuwan kwamfuta, na fara jin abubuwan kwamfuta, su coding, su meye meye. And then sai na fara zaman quite fascinated. I don't know how to
Eh, irin abin ya fara baki sha'awa.
Eh, so amma kuma sai na ce ƙila sai na koma makaranta, jami'a for another shekara 4, na ce ba zan iya wannan ba.
Aiki ne babba wannan.
Eh, shi ne sai da ƙanina actually ya koya ma kanshi iOS development, na ga, oh, ashe, mutum zai iya koya ma kansa. Shi ne sai finally dai na ce okay, zan yi, I'm gonna, zan koya. Na yi enrolling a postgraduate course ɗin. Shi ne na yi shi na gama. So I'm glad, na ji daɗi da na yi haka ɗin. So zan iya fara neman aiki.
Me kike tunanin yi da shi nan yanzu da kika iya?
So ina so in nemi aiki in ya zama full time, abin da nake yi yanzu. In moving daga marketing zuwa wannan ɗin. So that I can be, so that, zan iya yin making su websites haka, su applications wanda za su taimaka mutane, taimaka businesses, abubuwa haka.
Eh. Ya rayuwar firamare da sakandare tana da daɗi a Ingila? Musamman kin ga mu a ƙasashenmu akwai bambanci.
Ƙila za ki ga gida duk irinki ne, ma'ana mutane ne irin mu 'yan arewa baƙaƙen fata, a can kuma sai kika wayi gari ƙila ke ba mamaki ki ga ke ɗaya ce a ajin baƙa, ko ki ga ku biyu ne ko 'yan kaɗan dai. Ya rayuwar take?
Eh, to gaskiya gurin da na tashi kuma ka ga mutane da suka tashi a London akwai baƙaƙe da yawa, akwai Asians, so it's very akwai mutane daga ƙasa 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 ƙasa.
Ƙasa ƙasa, haka ne.
Ƙasa ƙasa. Amma ni inda na tashi it was a arewan UK ne, so ba baƙaƙe da yawa, especially a lokacin da nike ƙarama. Ba baƙaƙe da yawa.
Northern England kenan.
Eh, Northern England. So ba baƙaƙe da yawa, so I was usually zaka ga ni kaɗai ce baƙa a ajin. Amma gaskiya a lokacin honestly I ban tsammani ya affecting ɗina. Ina gani kawai, in kan like yara
Ba ruwansu.
Ba, exactly, ba ruwansu. So duk muna tare muna wasa, ina da friends, duk friends ɗina
Kamar sai an girma ne ina ga ƙabilancin ko wariya yake shigowa.
Eh, I think the older, like as mutum ya girma, sai shine sai ka fara ɗan noticing irin
Ni ne wuri kaza nake nan na I belong to this da can da can.
Exactly. Amma no, I experience ɗina na primary school, secondary school, it was really nice gaskiya. Na ji daɗin
A jami'a fa? A jami'a kin ji daɗin jami'a?
So na je, gurin da na je jami'a was down south.
Eh, kudancin Ingila kenan.
Eh, so it was just kusa da London, Surrey ɗin ba. So akwai baƙaƙe da yawa a gurin, so it was na ji daɗin haka 'cause I remember what
Ba ni ɗaya ba ne.
Exactly. I remember akwai wani lokaci a lecture da we were having our first mun yi first accounting lecture ɗinmu and lecturer ɗin ya shigo kuma baƙi ne. I was so excited don ban taɓa ganin baƙin teacher ba. I've never had a black teacher haka. Shi ne na ce ma one of my black friends on the course, na ce musu, "Oh my God, black lecturer muke da shi," and then suka yi min dariya because su daga London Exactly.
Su ba za su gane me yasa kika ce haka ba.
Dan su a London su suna da black teachers and things. Ni ban taɓa gani ba, so I was so excited.
What's new a wurin su.
Exactly. So yeah, it was nice. University experience gaskiya was nice.
Kafin mu je maganar abin da kike yawan nuna mutane a social media, kike koya musu kike yi ko kuma sana'ar da kike a social media. Wane irin mutum ne babanki?
Oh my God, Babana is, I wish I could say it da Hausa, but Babana is amazing. He is irin mai supporting,
Jin daɗin zama da shi.
Gaskiya yana supporting ɗinmu, anything da muke so mu yi zai supporting ɗinmu. Zai duk abin da zai iya yi ya helping ɗinmu mu achieving dream ɗinmu zai yi shi. Kuma he's just the best. He's honestly, he's a genius. He knows everything. So gaskiya he's, sorry, the Hausa, I don't know how to say
Na gane ya san abubuwa da yawa na rayuwa ƙila da yake cewa ku yi kaza kar ku yi kaza.
Gaskiya. And yeah, like everything da yayi for us shine like ya kawo mu, like this is where like he got us to where we are. So yeah, I love my dad.
Mahaifiyarku fa?
Mama, oh my God, ita ma she is the most incredible human being. Ita ma taimakonta in everything, like anything da muke so, that we trying to achieve, za ta yi supporting ɗinmu ita ma. And moms just, they're just moms, aren't they? Like they're the best. So yeah, sorry about that.
Yeah, it's okay. Da tsakanin babanki da mahaifiyarku wane ne ya fi damuwa cewa ku dinga zuwa Najeriya hutu, ko dukansu ne ko mutum ɗaya ne ya fi damuwa? Waye ya fi damuwa?
Dukansu really, because dukansu suna so mu san iyalanmu a can Nigeria. Kuma mu san like al'adanmu and that kind of thing. So dukansu suna gaskiya like suna son muna ringa zuwa.
Eh, so suna son saboda sanin al'adu da sauransu.
Eh.
Eh. Idan aka koma gida Najeriya, Akwai abin da kike tunanin cewa ke a Ingila kika girma, akwai 'yan mata irinki a Najeriya sa'o'inki da suka yi ilimi da sauransu. Kina ganin cewa za ki haɗa damar da mata suke samu a Ingila da damar da suke samu irinki a Najeriya da Ingila?
Gaskiya dai a Ingila na ga ƙila mu mun fi, it's easier for mu mu ce, okay, ga abin da muke so mu yi, kuma za mu yi achieving ɗin shi, za mu, you know.
Me za ku cin masa?
Yeah, exactly. So I think sometimes mutane a Nigeria, especially mata, wani lokaci, ba wai kullum ba, amma wani lokaci sai ka ga irin their path is kind of set out for them. So like za a ce za ta yi makaranta, in ta gama makaranta ta yi aure.
An tsara musu abin da za su yi.
Exactly.
Ba ita ta tsara ba.
Eh, exactly. But obviously akwai mutane da yawa da na sani a can mata wanda suna da career, suna abin da suka so su yi. So it depends, I guess, on upbringing ɗin mutum. But quite often dai ina gani wanda za ka ga su yi makaranta, in sun gama makaranta su yi aure, su haihu, and that's it, ba wani career plan or anything like that.
Ba wani aiki, ba neman kuɗi, ba komai.
Eh.
Lokacin da na fara ganin ki a social media, na ga kina ta ɗaurin ɗankwali kala-kala kamar irin na kanki, ki wannan, ki ɗaura, ki kwance. Ke ce ko 'yar uwarki na gani?
Ni ce.
Ya, me isa a social media kike tunanin cewa ga da farko ma dai ya aka kika samu ra'ayin cewa bari in yi social media har in fara koya mutane kwalliya ko ɗaurin ɗankwali makamantan haka? Ba ni labarin social media.
So ni dama ina son irin ɗaura ɗankwali na in different ways haka, kala-kala, in yi different different styles. Sai one time sai Zainab, my sister, wanda kuka sani on social media Zainab Hassan XO, sai ta, I think ta yi posting wani abu on her Instagram ne, sai ta ce, ko turban tutorial ne ma ita ma ta yi posting one time, shine na manta ma inda abin ya faru, amma sai ta ce, "Follow my sister Aisha, Ice Cream One, she is the turban guru."
And then so, ɗaura ɗankwali.
Exactly. And I was just like, "Huh?" So daga nan sai na ce, okay, to bari dai in yi in ɗan sa a Instagram ɗin in ga in mutane suna so su gani irin haka. Da na yi sai, yeah, mutane kawai suka so, sai na ce, okay, let me continue, bari in ta yin haka, in ta posting different styles. Sai kawai, sai ta growing, yayi growing haka. Mutane suka yi ta son shi, they found it irin yana taimakon su in za su je ko biki ko wani abu haka, sai su duba page ɗina su ga wani style za su yi. So, it just was that.
So me sunan handle ɗinki? Ga masu wanda suka fara gani.
So my Instagram handle shine Aishcream1. So AISHCREAM 1.
Okay. Shine kuma kamar kina da shi a Facebook da sauransu?
Eh, so I don't really use Facebook, amma YouTube ɗina is Ice Cream.
Okay, suna ɗaya ne.
Eh.
Eh. Aisha, akwai matsaloli da yawa a gida. Akwai matsaloli da yawa a ko'ina a duniya. A Ingila yanzu aka ce miki misali wanda yake kallon ki sai wace babban matsala kuke fuskanta a Ingila a rayuwar yau da kullum?
I mean, currently babban matsalan shine na rising prices na
Hauhawar farashi.
Eh.
Kamar yanzu a America muna ta fama da wannan.
Eh, shine I think duk duniya, kuɗaɗen komi, especially irin man mota, man da ake
Man fetur, ya.
Eh.
A nan ma $4, $5, $7, ya danganta da jihar da kake a galan ɗaya.
Eh, it's crazy. Shi ne babban matsalan da yake faruwa yanzu a nan UK. Yeah, I think that's the main
Na ji 'yan Najeriya dama suna ta kuka komai yayi tsada, ashe ba can ba ne kawai.
No, ina gani duk duniyan ne gaba ɗaya kowa su cewa komi kuɗin komi ya tashi.
Eh, idan yanzu misali aka ce Aisha, mece ce Manufarki da wannan sana'ar ta social media da kike yi? Kina da wani tunanin cewa nan gaba za ki buɗe abin ne? A'a, yaya, meye mafarkinki a kai?
Well, honestly, so na fara da yin turban tutorials. Kuma ina enjoying ɗin shi kuma zan ta yin shi, amma akwai other abubuwa da nake so, you know? Ina son fashion, ina son kuma the tech, so coding. So ina planning nan gaba zan fara introducing the coding side of things a cikin social media ɗina. Ina so in yi inspiring other mutane wanda su ma ƙila suna so su yi amma ba su taɓa tsammanin za su iya yi ba. That anybody zai iya yi in kana so ka yi, akwai yanda za ka yi. So ina so in taimaka mutane ta haka. Ina so in yi, don dama ina yin some kind of outfit photos and things like that a social media ɗina. So ina so in yi continue da wannan, in yi shi, in ta yin shi more haka. Da kuma wasu abubuwa as well da za ku gani soon. But yeah.
Eh, to amma ku nawa ne a gidanku? Na ga kaman ke da ƙanwarki nake gani. Ƙanwarki ce ko? Ko ya ce? Ƙanwa ce. Yawwa. So ku biyu ne kawai ko kuna da wasu ƴan uwan da aka haife ku tare duka? Ko ku ke?
No, akwai ƙaninmu Ali.
Ali.
He's the youngest. Eh, mu uku ne.
Eh. Idan kuka je Najeriya, yaya abin, ya za ki mana bayani misali, in kika je Najeriya ya kuke ji? In kun je hutu, na ga kwanaki ma kun yi tafiya sosai gida.
Eh, mun je kwanakin baya. In muka je, daɗi muke ji, it's nice, like, don ka ga a nan baka cikin mutanenka, ka gane, like, family, kakanni, aunties, uncles haka. Eh, so in ka je sai ka ji daɗi don kana cikin su haka, you know? Because usually daga nan sai ka ga suna biki ko suna menene, amma muna nan mu abun mu ba mu da su.
Ba, eh, gaskiya. Nakan yi wa wife ɗina tsiya in ce ana can ana ta rawa ana biki, kina nan kuna aiki.
Exactly. So it's nice. Kuma akwai abubuwa da kake jin kewa wani lokaci, like gasasshen masara.
Eh, gaskiya ne, ni ma nakan ji wannan da dafaffiyar gyaɗa.
Yes, exactly. So in muka je sai like duk abubuwan da kake marmari a nan sai irin ka yi enjoying ɗin shi, you know?
Eh, wane irin taimako zuwa gida ya muku a rayuwa?
Shi ne ya sa as well as mom, mama da baba suna mana Hausan da muka iya, amma kuma zuwa Nigeria ya ƙara ƙarfafa sa, eh.
Wato yaren.
Eh, ya
Gaskiya, saboda dama menene babban abin ribar shine yarenka.
Exactly. Kuma banda wannan ma, zuwa ya sa mun san family ɗinmu. Idan akwai mutane da na sani, like friends haka a nan, wanda za ka ga ba su je ba for like shekara 16 or whatever, shekara 20.
Da yawa suna.
So, Yeah, so
Wani sai ma tun da ya zo bai je gida ba.
Yeah, exactly. So
Kina ga akwai matsala irin wannan ko?
Yeah, I think so because I don't know, zumunci yana da kyau, and I think it's important ka ringa komawa su ganka ka gansu, you know?
Saboda yanayin rayuwa ma.
Exactly.
Eh.
Exactly.
A Najeriya, a Ingila, waƴannan garuruwan guda biyu duka garinki ne. Akwai waƴanda za ki ji na hira da su mata irin ki haka, 'yan matan da ba su yi aure ba. Na yi hira da Aisha Rimi, I'm sure kin san ta. Na yi hira da Iman Hassan da take nan US. Duka na yi musu wannan tambayar cewa ana maganan cewa kaman ku da kuke can ƙasashen nan ba ku damu da yin aure ba, a'a yaya. Shin kuna samun matsalar yin aure ne ko waƴanda za ku aura ne ba ku gani ba, ko a'a kawai ba su muku ba ne, a'a daga Najeriya kuke son ku aura, a'a daga gida ne, daga Ingila ne, daga ƙasashen da kuke ne? Ba ni labari kaɗan in zai yiwu.
Yeah.
How do you see ya kuke ganin rayuwarku a matsayin 'yan matan da suke daga arewacin Najeriya a ƙasashen waje a magana da soyayya?
Yeah. No, ina gani, so I think da yawan mu, is that right? A lot of us.
Yeah.
Za ka ga ba wai ba mutane ba ne ba, but like it's either ko akwai mutane but a Nigeria suke and ba wai problem ba ne ba, but it's that quite often zaka ga values ko irin just your outlook on life ya bambanta gaba ɗaya, kaga kuma haka
Yanda suke kallon rayuwa daban, yanda suke kallon ta daban.
Exactly. Kuma often wannan it can be an issue, ka gane?
Zai iya zama matsala tsakani, wato ta fahimtar juna kenan.
Exactly. So shine matsalan like da mutane, matan nan suke samu da samun mutane a Nigeria is that ƙila, yeah, the outlook kawai yanda suke ganin abubuwa ya bambanta.
Tunanin ba ɗaya ba.
So kuma a nan za ka ga irin muna a watse a
Eh, ko nan can da can, haka ne a watse, nan wancan yana nan, wancan yana can.
Exactly. So baka ma san other Nigerian, eh, baka san other Nigerian Muslims ma suna ƙila close by ba haka.
Ba za ka
So amma akwai abubuwa a nan da ake yi to try and connect and bring together, a kawo community ɗin tare.
A haɗu.
Eh, so like for example, akwai wani NMF UK, wani charity haka. So regularly suna kind of events ko like conferences, sai ka ga Nigerian families daga different parts of the country sai su zo su haɗu a ci abinci da sauransu. So akwai abubuwa haka. And yeah, so ba wai I wouldn't say, yeah, I guess.
Kar ki damu, zan fassara ko da Turanci kika faɗa.
I guess it's a little bit difficult because of that, because it's like, okay, akwai people a Nigeria that ba ka tsammani za ku abin nan Exactly.
Iya tafiya tare.
Amma kuma a nan baka san inda zaka gan su ba, ka gane? Baka san inda zaka same su ba. So yeah.
Wato kenan kina idan za a ce wane shawara zaki bayar, zaki ya za a ce, wato ƙila kina tunanin ki ce ya kamata a dinga samun avenue da zai zama cewa mahaɗa ce da ƙila wannan zai san wannan, wancan ya san wancan.
Eh, gaskiya ne. Kuma na san like a lot of young mutane na a lot of the young mutane a nan UK sun yi abubuwa to try and encourage young people su ringa haɗuwa haka. Na san even me and my friends, so part of the NMF UK charity ɗin da muke da shi a nan UK, so sai ni da friends ina muka ce, so bari mu yi NMF UK youth, a youth branch that's specifically for youth, and muka fara sa like events for young people haka. And I remember the first one was yayi successful sosai, amma sai irin kowa ya zama busy haka muka rage.
Kuma gashi da yanayin aiki a ƙasashen nan, kowa na ta fama.
Haka ne. So eh, ba amma ana mutane suna ƙoƙari suna yin abubuwa haka don mutane su ringa haɗuwa da other Nigerian Muslims.
A ƙarshen tambayar da nake yi yawanci a ƙarshe ita ce, na riga na ji yanzu rayuwarki, na ji yanda iyayenki suka tallafa miki, na ji wane irin ƙauna ke tsakaninku, na ji yaya zuwa Najeriya ya taimake ku duka wannan da karatu da sauransu, wanda na tabbatar matasa 'yan mata kamar ki sun ɗauki abubuwa da yawa. Tambayar da nake a ƙarshe ita ce, ire-iren ku masu ƙwaƙwalwa, na san wasunku kamar ku da aka je da ku kuna yara, ba za a ce ku kuka tashi kuka tafi ba. Amma me isa ba kwa tunanin cewa ƙila in kuna gida za ku fi taimakawa gida? Me isa kuke ƙasashen waje a tunaninki, ko ku ko iyayenku? What do you think?
So gaskiya dan ni a nan na tashi tun ina shekara 4, so this is like nan ne, obviously Nigeria is Amma yeah, Nigeria is gida, but nan is gida.
Gida.
Like Na eh, shine na fi like familiar da gurin.
Don gaskiya inda kika girma kenan. Nan kika fi sani.
Exactly. Kuma abubuwa in na ga yanda abubuwa suke yi a gida, irin duk problems ɗin da ake samu, lack of water, lack of ruwa, it's just like
Ilimi, lafiya.
Yeah, so it's just wuya ne, wahala ne, ka gane?
Ya ɗauka ne.
Eh, kuma it's not right, irin mutanen da suke leading, as Eh, shugaban
Shugabanci. Kuma muna da dukiyar da duk za mu yi abin da ya kamata mu yi.
Yeah, ya kamata su so ƙasansu, su so mutane su ga ƙasansu is flourishing, yana Exactly, amma ba su so.
Rayuwa.
Don haka ai irin like you would want to go, you want to live somewhere Where you know you can flourish, you'll feel safe.
Za ka samu ci gaba, ka samu tsaro.
Exactly. So yeah, just pray for
Ko yanzu iyayenki suna Najeriya ko suna Ingila ko suna Najeriya?
Suna Ingila.
Eh. Thank you, ko in ce na gode ƙwarai sosai da kika samu tattaunawa tare da shirin Madubin Kabara da wannan Hausar, bari kar in ƙure miki Hausar gudunta. Na gode ƙwarai, kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari, na san za ki haɗa mu da 'yar uwarki in ta dawo mu samu mu tattauna ita ma da ita. Mu ji ita ma ina ta dosa, yawwa. Sannan zan ce abin da zan gaya miki shine ire-irenku da kuke waje kuke wakiltar mutanenmu na Arewa cikin ƙaunar yarenku, duk da ba a can kuka taso ba, muna alfahari da ku, kuma mu ma muna ƙaunar ku. Allah ya muku albarka. Thank you.
Na gode. Thank you very much.
Yawwa.